Masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokaci, sannunmu da sake kasancewa tare da ku. Daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan. Za ku saurari labaran duniya. Za mu buɗe labarun namu daga can ƙasar tarayyar Najeriya, inda za ku ji cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmad Tinubu ya buƙaci alƙalan ƙasar da su tashi tsaye haikan wajen kare mutuncin shari'a. Yana mai cewa al'umma na dogaro ne da kotuna idan har kotunan suna adalci da abin da su ya tanadi tsarin mulki. Shugaban ya ci gaba da cewa waɗannan kalamai ya bayyana su ne a yayin da ake zargin ɓangaren shari'a na Najeriya da yin katsalandan, inda kuma masu suka ke zargin jigajigan 'yan siyasa da wasu manya da amfani da kuɗi wajen sauya alaƙar shari'a da kuma hukunci na son rai. Shugaban ƙasar ya yi wannan kiran ne a taron shekara da shekara na alƙalan ƙasar na bana. Ba ta yadda za mu yi mu iya gina ingantacciyar ƙasa ba tare da ɓangaren shari'a mai adalci ba, wanda kuma mu sani cewa wani gyara ba zai gyara mana ba, sai mu za mu gyara, in ji shugaban ɗin. Daga can ƙasar Ghana kuwa za ku ji cewa kamfanin ana tsammanin masu sayar da mai a ƙasar na Ghana za su fara ƙara farashin mai daga ranar Litinin 17 ga watan Nuwamba. Rahotanni daga ƙasar suna nuna cewa wannan zai iya faruwa ne sakamakon nazari na lokaci zuwa lokaci da aka yi game da farashin mai da kuma bayanai game da makomar farashin mai daga ƙungiyar kare muradun masu amfani da mai na ƙasar, wato CUPEC, wanda ya yi hasashen ƙari na kashi 1 zuwa 4% kan kowace litar man fetur. Kafar Joy FM ta ƙasar ta ambato wasu kamfanonin mai na ƙasar cewa za su sauya farashin man su nan take, yayin da wasu ke cewa za su kalli yadda gogayya za ta kasance a kasuwanci kafin su ɗauki mataki. Daga can ƙasar Tanzania kuwa za ku ji cewa shugaban ƙasar ta Tanzania Samia Suluhu, wacce ta lashe zaɓe a cikin wannan watan da ya gabata, ta fitar da sabbin ministocin ƙasar, inda ta sanar da ƙirƙirar sabuwar ma'aikatar matasa, sannan ta ƙara yawan ma'aikatun ƙasar daga 26 zuwa 27 a sabuwar gwamnati. Daga cikin ministocin akwai sababbin fiskoki da tsofaffin 'yan siyasan ƙasar, ciki har da tsofaffin ministoci guda bakwai. Sannan ta mayar da tsohon mataimakin firaministan ƙasar kuma ministan makamashi Dotto Biko da tsohon shugaban majalisar ƙasar. Sai dai hankali ya fi komawa ne kan yadda ta naɗa 'yar shugabar 'yarta, wato 'yar shugabar Wanu Hafiz, a matsayin mataimakiyar ministan ilimi, sannan ta naɗa surukinta Muhammad a matsayin ministan lafiya a cikin sababbin ministocin da aka naɗa. Wannan na zuwa ne dai kwanaki kaɗan bayan da shugaban ƙasar ta kafa gwamnati bincike domin gano musabbabin zanga-zangar bayan zaɓe da aka yi a ƙasar, yayin da jam'iyyun hamayya da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama suka zargi jami'an tsaron ƙasar da kashe ɗaruruwan mutane, sannan suka ɓoye gawawwakinsu. Sai dai har yanzu hukumomin ƙasar ba su fitar da alƙaluman waɗanda suka mutu ba biyo bayan zanga-zangar da aka gudanar a ƙasar. Za mu leƙa can ƙasar Nijar. Labarin da ke zuwa mana daga can ƙasar Nijar kuwa na ofishin ministan cikin gidan jamhuriyar Nijar ne, inda ya fitar da jerin sunayen wasu ƙungiyoyin farar hula da masu aikin agaji waɗanda aka amince da su domin gudanar da ayyukansu a cikin ƙasar baya da aka kammala aikin tantancewa na ƙungiyoyi masu zaman kansu. Daga Jamhuriyar Demokradiyyar Congo kuwa za ku ji cewa har kawo yanzu ana ci gaba da gwabza fada a gabashin Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, inda kuwa duk da rattaba hannu da aka yi akan yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin wakilcin gwamnatin ƙasar da na ƙungiyoyin M23 da AFC yayin bikin da ya gudana a ranar 15 ga watan Oktoba a Doha na Qatar. Tun da asubahin ranar Litinin ne dai aka fara fada tsakanin ɓangaren mayaƙan da kuma dakarun gwamnati a dukkanin yankunan arewaci da kuma kudancin Kivu na kwanaki guda biyu bayan an rattaba hannu kan yarjejeniyar a birnin Doha na Qatar, wanda Qatar din ta jagoranta, wanda dukkanin ɓangarorin suka amince da tsagaita wuta. Rikicin na baya-bayan nan dai ya nuna cewa a takarda ne kaɗai ɓangarorin guda biyu suka mutunta yarjejeniya kuma suka aminta da wannan matakin da suka ɗauka. Wasu majiyoyi sun shaida wa kafar yada labarai ta Faransa cewa tun daga tazarar kilomita 30 daga birnin Bukavu aka jiyo sautin musayar wutan ɓangarorin guda biyu. Bayanai na nuna cewa dai mayaƙan kungiyoyi na AFC da kuma M23 sun riga sun fito daga ƙauyen Kivu na kudancin ƙasar. Sai kuma can ƙasar Mali, labarin da muke ɗauke da shi a yau na ƙasar Mali shine kuwa inda akalla dala miliyan 50 aka miƙa wa ƙungiyar 'yan tayar da ƙayar baya ta JNIM mai alaƙa da Alƙaida.
A matsayin kuɗin fansar wani basarake ɗan ƙasar waje a Mali, yayin da take ci gaba da fafutukar yadda za ta hamɓarar da gwamnati da kuma ikirarin mayar da ƙasar turbar shari'a ta Musulunci. Baya ga katse hanyoyin isar da man fetur, ƙungiyar JNIM ta rungumi garkuwa da baƙi 'yan ƙasashen waje domin karɓar kuɗin fansa a matsayin wata muhimmiyar hanyar ƙarfafa tattalin arzikinta. Burinta dai shine kawar da gwamnatin mulkin soji wacce ta sha fama da fafutukar shawo kan 'yan tawayen Mali na tsawon shekaru 10 tun bayan karɓar mulki ta hanyar juyin mulki a shekarar 2020 da kuma 2021, ta hanyar tsoratar da masu zuba jari da kuma gurgunta tattalin arzikin ƙasar. A watan Yuni, ƙungiyar JNIM ta yi barazanar kai hare-hare ga dukkanin masana'antun da ke ƙarƙashin kulawar 'yan ƙasashen waje da aka kafa a Mali, ciki kuwa har da wani kamfani da ke da alaƙar kasuwanci da gwamnatin Mali ba tare da izininta ba. Tun daga lokacin, ƙungiyar da ke fatan kai kanta matsayin da ya ɗaya daga cikin ƙungiyoyin masu jihadi mafiya ƙarfi a Afirka, inda ta ce za ta ci gaba da addabar yankin ta hanyar faɗaɗa ayyukanta zuwa gabar tekun Atlantika. Daga can ƙasar Saudiya kuwa, hukumomin ƙasar sun sanar da cewa hukumomin India sun sanar da cewa 'yan ƙasar 45 masu aikin umura a Saudiya sun mutu bayan motar su ta yi hatsari tare da kamawa da wuta. Masu aikin ibadar, waɗanda akasarinsu 'yan jihar Telangana ne, kan hanyar su ta zuwa Madina daga Makka a lokacin da suka yi hatsarin. Mutum ɗaya daga cikinsu wanda ya tsira na asibiti a cikin mawuyacin hali. Hukumomin sun ce hatsarin ya kuma hada da wata tankar dakon man fetur, amma kuma ba su yi ƙarin bayani akan hakan ba. Firaministan Indiya Narendra Modi ya ce matuƙar kaɗu ya kuma mika ta'aziyarsa ga iyalan mamatan ɗin. Shugaban gwamnatin Jamus kuwa Friedrich Merz zai gana da takwaransa na Faransa da na Burtaniya a birnin Berlin a daren yau Talata, inda mai magana da yawun gwamnatin ba tare da ta sanar ba tare da ƙarin bayani ba. Shugaban Faransa Emmanuel Macron zai isa Berlin tun da wuri a yau Talata domin halartar taron koli da aka shirya kan ƙoƙarin samun cikakken iko na sadarwar zamani ta intanet a nahiyar Turai. Bayan taron, Merz da Macron za su haɗu da kuma Firaministan Burtaniya Keir Starmer a yayin liyafar cin abincin dare, in ji mai magana da yawun gwamnatin, ba tare da ya bayyana abin da za a tattauna a kai ba, ba tare kuma da ya bayyana abin da za a mayar da hankali domin tattaunawar ba. An shirya taron sadarwar zamani ta intanet din ne a matsayin martani da yawan kiranye-kiranyen da ake yi na baiwa Turai cikakken iko akan harkar, musamman ma yayin da fasahar AI take da muhimmiyar rawa a fannoni da dama a duniya. Daga ɓangaren labarun wasanni kuwa, za ku ji cewa zuwa yanzu a nahiyar Afirka ƙasashe guda tara ne za su samu gurbi, inda ake dakon Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo, wacce za ta wakilci nahiyar a matakin duniya, domin neman tikitin cikon na 10. Ƙasashen da suka samu gurbi a Afirka dai su ne ƙasar Algeria da Cape Verde, ƙasar Masar da Ghana da kuma Ivory Coast da Morocco da Senegal da kuma ƙasar Afirka ta Kudu, sai kuma ƙasar Tunisia. Ƙasashe da suka samu daga yankin Asiya kuwa sun hada da ƙasar Australia da Iran da Japan da Jordan da Qatar da Saudiya da Korea ta Kudu, sai kuma ƙasar Uzbekistan. A yankin nahiyar Turai kuwa akwai ƙasashen Croatia da Ingila da Faransa da Norway da kuma Portugal da kuma ƙasar Netherlands, ƙasashen da suka samu tikitin shiga gasar ta zakarun nahiyar wato duniya kenan wanda za a fafata. Ni Fatima Hassan da na gabatar da wannan labarin nake ce da ku kutara a wani lokacin domin ci gaba da sauraron labaran duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.